بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فصل. وأما خلقه صلى الله عليه وسلم في الوفاء وحسن العهد وصلة الرحم. A wannan fasali zai magana akan abu uku wanda ya shahi sayyidina Rasulullahi. Na farko ce to ɗabi'un manzon Allah suna da yawa wanda ba mu iya koyi da su duka, amma cikin ɗabi'un da kwai ɗabi'an manzon Allah fil wafa'i, wurin cika alƙawari. Manzon Allah kila da amincin Allah ya yi kowa cika alƙawari. Abu na biyu da kwai husnul ahdi, kyakkyawan sabo. In manzo Allah ya saba da kai har abad duniya na nan tare da kai. Amma yana daga ɗabi'an mu babu husnul ahad. In ka san ni da an daɗe shikenan ka manta da ni, kuma sai ka sake wani abu, sai ka sake wani aboki. A gane ko? Ene na Imrul Qais ce kazalika jadima wa sahibu sahiban min ad-dar illa khanani wa tagayyara. Eh, illa khanani wa tagayyara. Da ya aboki aboki sai ya ha'inci sai a bata, sai kuma ya koma wancan abokin sai a ha'inci sai a bata. To manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya da husnul ahadi. Abu na uku, wasilatul rahim. Manzon Allah na sada zumunci. حدثنا القاضي أبو عامر محمد بن إسماعيل بقراءة عليه قال حدثنا أبو بكر محمد بن محمد حدثنا أبو إسحاق الحبال حدثنا أبو عبد الله أبو محمد بن النهاسي حدثنا ابن الأعرابي حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن يحيى حدثنا محمد بن سنان حدثنا إبراهيم ابن طهمان عن بديل عن عبد الكريم ابن عبد الله ابن شقيق عن أبيه عن عبد الله an karɓo daga Abdullahi an Abi Hamsa an karɓo daga Abil Hamsa. Abil Hamsa, malaman tarihi na da maganganu game da shi. Wasu malamai sun ce ya musulunta, wasu kuma ba su tabbatar da ma musuluncin shi ba. Abul Hamsa ina cewa bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi bai, na yi mu'amala ta manzon Allah ta hanyar cinikayya. Mun yi mu'amala da manzon Allah ta hanyar cinikayya. Na sai wani abu wurin manzon Allah ya saida mani. Wannan kuma ya faru ne qabla an yub'atha, tun kamin Allah ya aiko manzon Allah. Kenan kamin annabta, dan a gane cewa ɗabi'un manzon Allah kamun annabta da bayan annabta da iri ɗaya. Wa min qabl bil huda ne yatadayyanu ko wa min qabl wahayin bil huda mutadayyinu. Haka mai shi ke cewa min qabl wahayin, dama tun kamin shari'a ta zo shi manzon Allah mutadayyinun bil huda, dama ai shiryayye ne shi, dama ai shiryayye ne shi, ba wani wanda ya shirye da shi, shi shiryayye ne dama, haka yi manzon Allah ta shi. To tun kamin wahayi ya zo suka kulla mu'amala ta ciniki da shi da wannan Abul Hamsa ɗin nan. Wa baqiyat lahu baqiyatun, sai ya kasance da kwai kingin abin da ban iya da badawa ba. Fa wa'atuhu an atiyahu biha fi makanihi, sai nema manzon Allah alƙawarin ce to ya Rasulullahi, ne ce ya Muhammad, kai haƙuri, zan zo maka da wannan abu rana kaza, zan zo ma da cikon kuɗin rana kaza. To kai da kace zaka zo, da shi da wanda ya ce zai zo, kowane ainihin ana son a samu husnul wafa. Shi ya zo da abin, kai kuma ya tadda ka. Idan mutum ya zo da abin bai same ka ba, ya tabbata kai baka da makarimul akhlaqi. In shi kuma shi ya zo Kai kuma baka zo ba, ya tabbata kai baka da makarimul akhlaqi. Amma in ya zo kai ma ka zo, to kowannen kuna da makarimul akhlaqi. To sai gashi Abul Hamsa ɗin nan ya zo, manzo Allah kira da amincin Allah ya zo fi makani fa nasitu, caye shi man cewa ma tun ya alƙawari da manzo Allah zai kawo cikon kuɗi. Sun ba zakartu ba'da thalathin, sai na tuna bayan uku. Thalathin ɗin nan ya zo da siffa wadda take mubhama, ke yasa aka ban malaman fasa baki na hadisi suna ta bayani shin salasin mutabadir ba'da salasi sa'ati shine mutabadir. Amma wannan ba wani mutabadir din zaka ta, a'a, ba'da salasa ayyamin, bayan kwana uku. Wannan walagarwa ba mamaki dan manzon Allah ya tsaya jira shi wurin kwana uku. Annabi Isma'ilu alaihi salatu wassalam da Allah ta'ala ya mai kyakkyawan yabo a cikin Alƙur'ani, wadhkur fil kitabi Isma'ila innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Allah ce ka tuna, ka ambaci kissa Isma'ilu a cikin Alƙur'ani, innahu kana sadiqal wa'di. Isma'ilu mai gaskiya alƙawali ne. An ce yayi alƙawali da wani mutum, sun yi alƙawali za su haɗu, sai da Annabi Isma'ilu ya kwana 7 wurin yana jiran shi. Kai wata maruwa ce aka sai da shekara bai zo ba, shekara ɗaya gim a wurin yana jiran wannan mutum. To manzo Allah nan ya kwana 3 ne, wani ruwa an ce a awa 3 ne, to amma dai nan abin yabo a ce kwana 3. Faji'tu, shi Abul Hamsa sai ya ce he nazo, fa iza huwa fi makanihi, sai da suke manzo Allah nan inda muka yi alƙawari. Wannan ya nuna cewa manzon Allah gidan ce Allah na da wafa'u, alwafa'u bil ahad. Faqala, sai manzon Allah ce mashi, ya fata, ya wannan bawan Allah, ya wannan saurayin kirki. Da kaji an ce ya fata, to mutumin kirki shi ake ce ma fata. Eh, ainihin ce shi yasa Allah ta'ala ya bi ainihin wannan kalmar ta fata a cikin Alqur'ani wurare da dama, innahum fityatun amanu bi rabbihim qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim wa idh qala Musa li fatahu. Kaga fata, duk inda kaga fata yaron kirki, amma yaron banza ba ce mai fata. Mutumin kirki. Kaga manzon Allah yana ce, Allah sai ce ya kai wannan yaron kirki. Kaga bai ce mai kai mutumin banza ba ne ba, sai mace ya fata la ƙarshe kakata alayya, ka wahalar da ni. Ana huna munzu salasin antaziruka, ina nan tsaye kwana 3 ina sauran ka. Da Allah wannan ɗabi'a ka auna ta ka gani wa zai iya wannan jiran na alƙawari. Kwana 3 yana jiran shi ya zo, amma manzon Allah saboda kada a ce yau an zo bai wurin, bai ba wurin ba. Wanda abin da ke ainihin adalci ga mutum in ma za ka yi mashi, in kun yi da shi ƙarfe 2:30 daidai, sai 2:30 daidai ta zo bai zo ba, ka tahiyar ka, shi yasa ba alƙawari ba, kai baka saba ba. Amma manzon Allah saboda makarimul akhlaqi sai ya ƙi tahiyar, ya jira shi sai da ya zo, sannan aka yi da ƙalƙar mu'amala. Amma abin da manzon Allah ce mashi, laqad shaqaqta alayya, ka tsananta mani, wani ka tsananta mani, ka wahalar da ni. Wa an Anasin, an karɓo daga Anas. Wannan shine alwafa, alwafa'u bil ahad shine na manzon Allah. Wa an Anasin kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi hadiyatin, idan an zo manzo Allah da kyauta, domin manzo Allah bai cin sadaka, kala sai ce izhabu biha ila baiti fulanata, ku tai ku kai gidan wance, ku tai ku kai gidan wance, fa innaha kanat siddiqatan li Khadijata, abokiyar Khadija ce, innaha kanat tuhibbu Khadijata, tana ƙauna Khadija. Idan ka lura da wannan sayaƙin manduki na hadisin da mafahimin shi, shin Makka an samu miƙewa ƙafa a ta kawo manzo Allah hadiya? Makka me aka fuskanta? Tsangwama da matsi Ba ma magana wai a ce wai a zo a kawo manzo Allah hadiya nan. A ba ma ta hadiya ake ba. Ta yaya za a yi mutanen Makka su bi Allah ake? Amma in ka ji ana magana an kawo manzon Allah hadiya, to an koma Madina ne. Kaji ko manzon shi ko manzon Allah ya zauna da Khadija a ina? A Makka. Khadija ta taba zuwa Madina? Ba taba zuwa ba. To lokacin in an kawo manzo Allah hadiya a Makka, tun daga Makka zai tado mutum ya ce aje tun daga Madina zai tado dan aike ce aje Makka. Gidan Allah zai tsakanin tahiyar Makka da Madina, aje Makka akai gidan wanci abokiyar Khadija. Wannan shine husnul ahadi. Kamar yanzu ka tada mutum ne ka ce je Kaduna. An kawo maka wani buhun gero, ka ce a raba biyu a kai ma wani buhun geron yana Kaduna. Kuɗin mota nawa za a kashe? A saboda kyakkyawan mu'amalar da manzon Allah bai mancewa in an yi da shi ba da shi aka yi ba. Masoyiyar Khadija ce. Ita ko Khadija a bisa ban ƙasa manzon Allah bai da kamar Khadija. Bai da kamar ta. Bai da kamar Khadija. Bai da kamar Khadija. Duk matan manzon Allah ba macen da manzon Allah ke so irin Khadija. To manzon Allah sai aka ce a je gidan Khadija. A kai ma Khadija, a kai ma abokiya Khadija ce. Fa innaha kanat siddiqatan li Khadija, innaha kanat tuhibbu Khadija. Kaji. Abokiyar Khadija kuma tana son Khadija. Kaga maso uwa da so ɗanɗanta. Kaga manzo Allah bai mance da mai son Khadija ba. Ina ga mai son manzon Allah. Wa na Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha Allah kara mata yadda tana cewa magitu ala mar'atin magitu ala Khadija. Ban taɓa kishi da wata mata ba irin yadda na kishi da Khadija. To an na kishi kau al'ada ce ta mata. Wannan ba abin su zargi ba ne ga Aisha ko kaɗan kada ka zargi ba Aisha da wani abu. Gira kishi ce ta mata. Haka Allah ya su. Yace ban taɓa kishi da wata ba kuma Khadija lokacin da Khadija ta samu manzon Allah, ta auri manzon Allah, ta zauna da manzon Allah, manzon Allah ya haihu da ya gama ya haihu da Khadija, har Khadija ce rahama. Sannan kila ma sai da Khadija ta rasu, kila ma ba a yi Aisha ba. Ko an haihi Aisha, Aisha ba ta shekara ɗaya ba biyu a duniya. Amma da ta zo gidan manzon Allah sai ga tana kishi da Khadija. Me yasa ya take kishi da Khadija? Da an motsa sai manzon Allah ya ce ai babu bai da kamar Khadija. Abu kaza da an kawo akai gidan abokan Khadija. Su ko gasu da ransu, su ko Khadija nan ta rasu. Sai Aisha take jin wani kishi, yaushe za a riƙa girmama wata mata tsohuwa ta riga ta mutu. Amma tana ga manzo Allah wasu maganganu a wani hadisi wanda na Imamu bai kawo ba. Wata mai ainihin wata tsohuwar mace wadda haƙoranta duk sun zube mene mene. Sai manzo ce ke kalla. Wallahi bani da kamata. Haka manzo Allah to tun daga ran nan Aisha ta shiga taitayin. Ka san Aisha ita ce take ganin ta yi kowace mace cikin matan manzon Allah. Ga amma ran nan da manzon Allah ce mata to Khadija na gaban ki. Kalla ta ce wai Allah ya musanya maka da ƴan mata kyawawa. Ce kalla, sai ce kalla. Kada ka ji an ce kalla ai magana ta kare. In an ce kalla kamar ce kai ka ban maganan nan. Ki ban maganan nan Allah bai musanya man da wata kai Khadija ba. Khadija ta so ni lokacin da kowa ya ƙi ni. Khadija ta taimaka lokacin da kowa ya ƙi taimako na. Iyana ma da Allah ya bani dukkan su gaba ɗaya. Haka ban da kamar Khadija. Haka manzo Allah ya ga ma Aisha Allah ya ƙara mata yadda. To daga nan sai ta ja birki akan wannan kishin da take, tana ganin cewa ƴan mata kama kishi da Khadija to za ta bata ruwanta. A ta bata ruwanta. Duk sanda ake mata to ta ja makanta kau. To gwanda ke so Khadija. Lima kuntu asma'uhu, me yasa ne nake kishin Khadija? Saboda na kasance ina jin manzon Allah yadhkuruha, yana ambatan Khadija. Bayan wannan wa in kana layadhahu shata, manzon Allah kan kamo tunkiya ko akuya a yanke, fa yuhdiha ila khala'ilha, ya yanka raba raba raba, ce wannan akai ma abokin Khadija, wannan ma akai ma wanci, wannan ma akai ma wanci, dukkan su abokan Khadija. Wa sazana alaihi ukhtaha, yar uwan manzon Allah ta reno wanda ake ce ma ainihin Khadija, ainihin Shema'u, ta nemi izini ga manzon Allah ta shigo wurin manzon Allah.
Fartaha ilaiha, sai ga manzon Allah na karsashi, yana dariya, yana mulmishi, yana murna da haɗuwarta. Wannan shine ainihin husnul ahadi. Ba dan uwanka ya zo daga ƙauye ba ka ta daure mishi, kaga cewa kamar zai zama maka liability, ya zama maka lalura. To yanzu Allah duk wanda ya zo in dai ya san ka, to karɓar ka yake hannu biyu. Wa dakala alaihi imra'atun, wata mata ta shigo wurin manzon Allah, fa shahashalaha, manzon Allah ga ya sakan mata huska, ya sakan mata huska, wa ahsana su'ala anha, ya kyautata tambaya gare ta, ina suwance, ina suwance, ina suwance, ina suwance, aka baro suwance. Falamma kharajat, da hitatta lokacin ta hita, kala ya manzala ce inna kanat tatina ayyama Khadija, wannan mata tana zo mu lokacin da Khadija na da rai. Wa inna husnal ahadi min al-iman, kyakkyawan sabo yana daga imani. Idan kai dan uwa ko bako ko wani amini, to yana jin daɗi ya zamna ka riƙa ce mashi ina wurin suwa ne, ya labarin wani, ko kuna haɗuwa da wani, wani ina yake, kenan wa zai je, eh, wani na nan, wani ya rasu, wani bai lahiya, wani na kaza, nan nan zai in samu cikakken bayanin da yake son ya samu. Amma kai bako kai mai gum, shi gum kai gum, shin shi ne tambaye ka ina suwa ne? Ai da kaga bako na tambaye ka ya yara, ina suwa ne, ina suwa, bai same da yake so ba. A in ya same da ake so, shi ake tambaya ina suwa ne, ina suwa ne, duk sai ka gama tambaya sannan shi kuma ya maido maka kuma tambayar da zai maka. Haka manzon Allah ya ce. Wa sabahu ba'ruhum, har wasu malamai sun sifanta manzon Allah, fa qala ce kana yasilu zawi rahmihi, manzon Allah kira da amincin Allah na sada zumuncin ma'abuta ƴan uwantaka shi, min gairi an yu'tarahum ala man huwa afdalu minhum, ba tare da ainihin ya fifita su ba akan wanda su ne mafifita gare su. Duk aka haɗu gaba ɗaya ƴan uwa, duk ƴan uwa ne, amma za ka samu wani a ƙarabu fal a ƙarabu ko wannan na kusa ne, wannan kuma na ɗan nesa nesa ne, wannan ma ɗan raɓe ka kaɗan. In an haɗu duk ƴan uwa zawur rahimi, to manzo Allah zai gwada musu gaba ɗaya duka su ɗaya suke. Ba a cewa da wani da wani ku shigo, kowa na ku tsaya waje. Duka gaba ɗaya manzo Allah ɗauka sai yake abu ɗaya ne. Wannan shi ke nuna cewa manzo Allah ya kula da su gaba ɗayan su, bai zaɓi wani ba a kansu, sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana faɗa yana cewa inna ala bani fulanin laysu li bi awliya ghayra anna lahum rahiman sa'abulluha bi bilaliha. Manzo Allah ce inna ali bani fulanin, ali bani fulan laysu li bi awliya, ba waliyai na ba ne ba. An ce waliyai dangin uwa, dangin uba, al-awliya min qibal al-ab, ba dangin uba mahaifina ba ne ba. Sai dai manzo ya ce gaira anna lahum rahiman, sai dai suna da wata zumunta tsakanina da su, sa'abulluha bi balaliha, zan jiƙa ta da damshin zumuntaka. Ce sa Allah ta'ala ya sifanta zumuntaka kamar wata igiya ce jiƙaƙa. In igiya ta jiku ta jiku ta yi kauri, in ka ja za ta balle. Ce sa ake cewa qadi'atu rahim, tsinke zumunta. In igiya ta bushe da an ja za ta, to haka take ita zumunta. Idan an ya ambata, to kamar igiya ce ba a zuba mata ruwa ba, sai ta bushe ƙayau, da an kama sai a balle. Amma in ana zuba mata ruwa, ana zuba mata ruwa, ana zuba mata ruwa, ta ƙara ƙarfi, in an ja ba ta ɓallewa. To shine na manzo Allah ya tashbihin sada zumunta da yayyafa ruwa, zai jiƙa ta bi balaliha da damshinta, ma'ana zai sabunta ta. Inda mutum ya sabunta maka yan uwantaka zaka ji daɗi. Ai ni ne dan wurin wani, na zo in gaida ku, ni dan wurin wani ne, na zo in gaida, sai ƙara danƙon zumunci. Amma in ba zumuncin, sai ma ka mance da mutum. An ce wani mutum wata rana wasu mutane sun yi tahiya daga nan KSC ta Katsina za su Kaduna, suka yi tashin hankali cikin mota, kuma kowane Kaduna za waye ga da suka haɗe, ga sun haɗu gida ɗaya, dama biki za a dama biki za a gidan, sai ga sun haɗu gidan bikin, sai ga shi ya ga wanda ya zaga, wannan ma ya zazzage, sun haɗu wuri ɗaya. In ce to ku ba ku san yadda kuke ba, ai da wance da wance da wane da wane, ai shi haɗa ku. Kaga kwata kwata zumuntaka an watsar da ita. Inda ana zumuntaka har an zo a yi zagegeniya a wulaƙanci cikin mota, kuma ku ƴan uwan juna ne. Da yawa wannan rayuwa haka muke, a ɗan uwanka na kusa da kai. Da yawa wani ma bai san ɗiyan dangin shi ba, ɗiyan wan shi, duk ba sani ba.
Ɗiyan ƙanan babana wayo an yi ma nisa, ɗiyan ƙanan ina ta an yi nisa. To su ba wannan ba, an wuce wannan fagen. A'a, da kakan shi na biyu da kakana na kaza haɗe suke, amma an san juna. Yasa irin wannan abin da aka kawo yanzu na wannan zamanin, irin wani haɗuwa da ake family a haɗu, to yana da amfani. Ko da an ga yana da tsoguma da wasu abubuwa da ake shigowa da su wanda shari'a kila ba ta yarda da su ba, to amma fa yana da amfani. Saboda idan an haɗu kun kai ku 100, za ka ga ashe wani ɗan uwana ne, wani ma ɗan uwana ne. Daga ran nan wa zumunci ya haɗu. Amma inda ba haka ba, to ba ku san junanku ba. To shine sada zumunci, kamar ka jika ita igiyar zumuncin ne da ruwa, ka jaddada wannan zumuncin. Yasa manzo ce ban mance zumuncin su, duk da ba ƴan uwana ba ne auliya, to amma da ko tarhimin tsakanina da su ta zumunta, zan jika ta da ainihin damshinta. Wa qad salla alaihi salatu wassalamu bi Umamata ibnati ibnatihi Zainab yahmiluha. Manzon Allah kila da amincin Allah safata gare shi yayi sallah yana ɗauke da Umamata ibnati ibnatihi. Ita ko Umamatu diyar Zainabu ce. Zainabu babbar diyar manzon Allah a cikin mata. To ita wannan Umama din diyarta ce, ita bintu Abil As ce. Abul As bin Rabi shine mijin Zainabu, wanda kuma sadda aka yi hijira aka ban Makka aka tafi Madina, shi bai shiga musulunci ba. Kuma da aka je yaƙin Badar fa, hada shi aka yi umumuwa za a zo a yaki manzon Allah. Kuma yana cikin wannan mutanen da aka kama 70. Suna cikin mutum 70 da aka kama. Amma kuma ga Zainab can tare da shi, yan manzon Allah ce kuma mijinta ne. Suka rabu. A lokacin da aka kama ainihin Abu Rabe, to shikenan sai manzon Allah ya aika ce to a gaya mutanen Makka duk mai son dan uwan shi ya kawo kuɗi. Duk mai son dan uwan shi ya kawo kuɗi. To ka ji soyayya tsakanin miji da mata. Zainabu tana son ta fanshi wannan mutumin Abu Rabi, sai ta aika rasa abin da za ta ba da. Sai ta ɗauko sarƙarta, wadda lokacin da aka mata aure asalin sarƙar ta Khadija ce, sunnata ta bata. Sai ta aiko ci ga sarƙar ta nan ta fanshi Abu Rabi. Da aka kawo fansar shi sai manzo Allah ya diba ga sarƙa, ya sai manzo Allah ya kama kuka. Shine ya gaya masa sahabbai, haƙƙin sahabbai ne. To sahabbai ga Kadi Zainab ta aiko da fansa, amma ta aiko da sarƙarta. In kun ga mu an sarƙarta mu ansa, in kuma kuna ganin mu maida mata sarƙarta kuma mu maida mata abin fansarta, ita kuka ce haka za a yi. Ka ji adalci na manzon Allah. Mu yanzu kana matsayin shugaba sai ka tambayi mabiyanka, wanda shi manzo Allah duk hukuncin da ya Allah ya yi shi. Amma saboda adalci na manzon Allah da kyakkyawar mu'amala sai da ya shawarci sahabbai. Sahabbai gaba ɗayan su suka ce ya Rasulullahi, wallahi a maida mata abinta a saka mata mijinta. Haka manzon Allah ya sake shi babu ko sisi, aka maida masa Zainab sarƙarta. Kuma ana nan da ya musulunta, ko manzon Allah ya maida auren su ba tare da an yi tajaddidin aure ba, bayan shekara wurin 6 ba su tare. To shine mahaifin wannan Umama din. A lokacin ita ko Umama an zo da ita gidan manzon Allah, mahaifiyarta ta zo ta ba saba da kowa ba, kuma ga lokacin sallah yayi, kuma tana ta kuka. To shi manzon Allah kowane yaro ya saba da shi. Sai manzon Allah ya ɗauko ta, da ya ɗauko ta kuma sai aka fara sallah, kuma manzon Allah ya riƙe ta ana sallah. Ya ci gaba da sallah, yana sallah kuma yana riƙe da Umama, yana sallah yana riƙe da Umama. Wanda malamai sun yi maganganu game da a'a kai Anas ba ka ce da kwai mai ba. Ɗauko ita Umama ta yana sallah da ita. Shi sa malamai suke da maganganu wurin ɗaukar yaro ana sallah. Shin ɗaukar yaro ana sallah ai zai zama tashwishi ga mai sallah. To amma nan banda kummalu, banda kummalu, banda kummalu. Zaman za Allah dan ya ɗauki na abu sai raba shi da wanda yake hiya ya je inda ya je ma za garbasarwa ma daga ma za ga sai ɗauka Umama zai ɗauka mai hankali.
Ba mai ko? To shikenan, mun huta. Kamar hususiya ce ga manzon Allah, har ma Imam Nawawi ya ce wannan babu wata hususiya. A'a, manzon Allah yayi ne saboda ya kamata, ya isa yayi. Ɗaukar umamatu ba za ta ɗaukar masa hankali ba, amma kai in ka san ɗaukar wani abu zai ɗaukar ma hankali ga sallar, to ka wahala. Amma shi manzon Allah shi ne ma akamalul kamilina. In ma da kai kamilu, to manzon Allah shine akamalul kamilina. To shi ya ɗauki umamatu sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sallallahu alaihi wasallam, a yahmiluha ala atiqihi, yana ɗauke da ita ga wuyan shi manzon Allah. Fa iza sajada, idan manzon Allah ya sajada, wa ba'aha, sai ya aje. Wa idza qama, idan manzon Allah ya miƙe kuma, hamalaha, sai ya ɗauki umamatu. Wa nabi Qatada, an karɓo daga Abu Qatada cewa ainihin wafada wabdul lin Najashi, wasu jama'a ‘yan aiki na Najashi sun zo. Najashi an san sarkin Habasha ne, bai taɓa haɗuwa da manzo Allah ba haɗuwa ta zahiri. Amma duka abin da ake son sahabi ya samu na tarbiyya to ya same shi wurin manzon Allah. Amma ba su taɓa haɗuwa da manzon Allah ba. Amma akai akai ne manzon Allah yake. Saboda ya musulunta. To nan na hewa Najashi ya aiko jama'arsa su zo wurin manzon Allah. Da suka zo, faqama annabi sallallahu alaihi wasallam yakhdimuhum. Manzon Allah shi da kanshi ya miƙe ne masa hidima. Ya miƙe yana ta hidima. A ɗauko kaza, a kawo kaza, a ba da kaza, a ba da kaza, a ba da kaza. Faqala lahu ashabuhu, sahabban manzo Allah suka ce, haba ya Rasulullahi, na kafika. Manzo Allah, ka zauna, mun isan maka. Mun isa, ba sai ka hidima ba. Akala sai ce, innahum kanu li ashabina mukrimin. Wallahi waɗannan mutane in sahabbai na suka je girmama su ke. To ni ma tunda sun zo wuri na, ni ma zan girmama su, in ji manzon Allah. Wa inni uhibbu an ukafi'ahum. Wallahi sai nake yi masa sakamako. Kaga duk wanda ya aikata maka alkhairi, to kai mai mukafa'a. In sun je Habasha girmama su ake yi. To tunda sun zo nan gurin, to gwanda ni ma in musu mukafa'a, saboda sarki Najashi shi da kanshi ke ma sahabbai na hidima. To ni ma in sahabban shi, abukan shi sun zo, mutanen shi, ni ma zan miƙe da kaina in musu hidima. In sun koma su gaya mu sarki Najashi, manzon Allah da kanshi ya zai ji daɗi ya san manzon Allah ya girmama shi, manzon Allah ya girmama ƴan aikin shi. Walamma ji'a bi ukhtihi min ar-rida'a Shema'u, lokacin da aka zo da yawan manzon Allah ta ban nono, ake ce ma Shema'u, wanda suka sha nono wuri ɗaya tare da manzon Allah wurin Halimatu Sa'adiyya. To aka kamo ta wurin yaƙin Hawazina, fi sabaya Hawazina. Da aka yaƙin Hawazin, sai ga ta an kamo kamamma. Da aka kamo ta an zo da su, sai ta je ta bayyana da kanta wurin manzon Allah. Ya Rasulullahi, ka gane ni? Shi a wannan sai ni ce Shema'u. Shema'u? Shi ko manzon Allah ya san Shema'u. Har ɗaukar shi take tana mai tawai. Ya rabbi abqi lana Muhammada hatta narahu ya fi'an wa armada wa kabud aadihi ma'an wal husada. Yace mene wasu waƙoƙi ne take mashi tana yaba manzon Allah. Summa narahu a sayyidan musawwada wa kabud aadihi ma'an wal husada. To take mashi manzon Allah irin wannan waƙoƙi kamar da dai malaman sira suka kawo. To sai ce Shema'u ce fa arafat lahu, ta bayyana da kanta ga manzon Allah, ba sada lahari da abu, sai ga manzon Allah ya hidda mayahin shi, ya shinhiɗa mata, ya ce ta zauna. Ai shine mai hamziya in ba a mance ba, in kana bibiyar karatun shi, a ce ka anna hida'u, ka anna masiba'u hida'u, kamar kamammi sun zamo amari. Ai kamamma ce ko? To irin takarimin da manzon Allah mai kai ka ce amarya ce wurin manzon Allah. Ya girmama ta, mutum na cikin yana cikin sarƙa an kamo shi, sai aka ce zai zauna bisa kujera kushin. Wani girma ya kai wannan? Da tana zamne cikin kamammu, manzala ya tsamo ta, ya zamnar da ita, shi gida mayahin shi, wanda wannan mayahin, kai ka san abin da wannan mayahin ya tattaro na albarka, alherin duniya da lahira cikin wannan mayahin. Manzala ya shimfiɗa shi ƙasa, ya ce ta zauna. Ya yi dalilin ta, ai sai ga dukkan su gaba ɗaya an yahi masu, gaba ɗayan su an yahi ma Hawazinawa, dukiyarsu da aka ansa duk an maida musu. Wa qala laha, Manzon Allah ya kyautata mata, ya kyautata mata, ya ce mata in ahabbti aqamti indi mukarramatan muhabbaba. In kina buƙata ki zauna nan wurina, zan girmama ki, kina abin ƙauna, abin soyayya. Ki zauna gidana, zan riƙe ki, zan ɗauki nauyin rayuwarki. Na ɗauki nauyin rayuwarki, cin ki da shan ki da komai naki hannuna, ki zauna nan gidana. Au umattuki wa raja'ati ila qaumiki, koko in baki mutu'a in jidda ke daɗi kuma ki koma ga mutanenki. Ba tare da qaumaha, tace ta Rasulullah, ni dai na ga in na zauna nan kamar zan matsa, ko dai in koma gida. Ka san mutum in ya saba da gidansu da garinsu, duk inda zaka kai shi wallahi ya san garinsu. Yanzu duk duniya wasu wani birane ne mai daraja a duniya? Makka da Madina ko? Idan ka gama aikin haji ka fi son kuka gesa da can. Ai da kwai dan kuka gesa nan ko? Ai da kaga wanda bai taɓa zuwa aikin haji ba, wanda bai taɓa zuwa aikin haji ba, duk da Allah ya kai ka aikin haji wallahi sai kaga haka. Abin da ya sanya ni ba wai na ji ana hidi ba ne ba, gani ya kori ji ne. Ba wai na ji ana hidi ba ne ba. Duk wanda ya je aikin haji, ga su dai Malam Abu Sufyan nan Halifa, sai Alhaji Usmanu, an gama aikin haji wallahi ka yi san garin ku da wannan garin ka kagara ga sai Alhaji Mas'ud, sai Alhaji Muhammadu, duk ba haka ba ne ba? To kaji shi yadda da ban shi ya jima ko da ya jima ko ba? To sai ce ita garin su take so. Fa mata aha, manzo Allah kira da amincin Allah ya hada mata kayan alkhairi. Cikin abin da ya bata ba magana kuɗi ba ko abinci ko sutura, sai da ya bata bawa namiji, ya bata baiwa mace, ana ce mu bawa Makhul. Aka ce a ruwayan malaman tarihi suka ce ta haɗa su aure. Waɗannan bayin da wannan baiwa, wannan bawa Makhul da wannan baiwa suka ci gaba da zamantakewa. Aka ce har yanzu da kwai tsatsan su a bisa doron ƙasa. Har yanzu akwai tsatsan su a bisa doron ƙasa. Wa qala Abu Tufaili, Abu Tufaili ya ce, shi ko Abu Tufail ainihin duk malaman duniya sun yi ittifaqi. Duk malaman duniya sun yi ittifaqi. To a kunna fankoki kawai. Duk malaman duniya sun yi ittifaqi. Shi Abu Tufaili ɗin nan shine ainihin Amir ibn Wasila. Shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a duniya a cikin sahabban manzo Allah kakaf. Kakaf gaba ɗayansu babu sahabi na ƙarshe wanda daga shi an kulle ƙofar sahabbai sai shi wannan Abu Tufaili Amir ibn Wasila. To shine sahabi na ƙarshe. Shi ko yana cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ana gulamu. Yace ina dan yaro he na ga manzon Allah, in aqbalti imra'atun, wata mata ta taho, hatta da nad minhu, sai ta zo gab da manzon Allah, fa basada lahari da'ahu, manzon Allah ya shingida mata mayahi, fa jalasat alaihi, ta zamna akan mayahi, fa qultu, nace man hadhihi, wannan wace ce? Qalu, ka ce ummuhu allati arba'atu, mahaifiyar ce ta bashi nono. To ummuhu allati arba'atu, shi Halimatu Sadiya ko Suwaibatul Aslamiyya? Kowane yana ya hatamilu dan Suwaiba al-Aslamiyya ita ce farko ta harba manzon Allah nono. To nan ne ai suka haɗu da Sayyidina Hamza wurin ban nono, nan ne suka haɗu da Abu Salma wurin ban nono. Suwaiba ta ba Sayyidina Hamza nono, Suwaiba ta ba Abu Salma nono, Suwaiba ta ba manzon Allah nono. Ai shi sa wancan hadisi namu na Buhari da muka yi, Sayyidina Aliyu da aka tawo da diya Hamza, sai manzo sai Aliyu ke ce ya Rasulullahi, ba ka aurenta? Sai ce innaha ibnatu akhi min ar-raba'a, ai ya dan uwana ne na ban nono. To lokacin da ta zo ita wannan uwar da tashi ta bashi nono, mahaifiyarsa, manzon Allah kira da amincin Allah ya shimfiɗa mata mayayi ya girmama ta. Wa Amr ibn Sa'ib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan yawman. Amr dan Sa'ib ya ce ta lala manzo Allah na zaune, fa qabala abuhu min ar-raba'ati, sai baban ban nono ya zo, shine Abu Kabsha, fa wara lahu ba'al thawbihi, sai manzo Allah ya sanya mai sashen tuha sai ya zamna, faqa da alaihi, ya zamna akai.
Thumma aqbala ummuhu, sai mahaifiyar ban nonon ta zo kenan, ainihin Halimatu Sadiya, fa wala laha shiqqu fawbi, sai sanya mata ɓangaren tuwa, sai ta zamna min janibi al-akhar, daga wancan ɓangaren, fajalasa, ta zamna alaihi akan sa. Summa aqbala akhuhu min arba'a, sannan sai Abdullahi ibn al-Harthi, shine dan uwan shi na ban nono, sai zo, shine dan dan Abu Kabsha ɗin. Faqama sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya miƙe daga inda yake, fa ajalasahu bayna yadayhi, ya zauna da shi gaban shi. Wannan kaga duk nuni a cewa girmama dan uwa, balle wanda ya shahe ka. Shi ko wannan duka ƴan uwan duka na ban nono wani ƴan uwantaka ne na ban nono, ba ƴan uwantaka ne jin don nan ba gado tsakaninsu. Wa ummahatukum allati arda'anakum ko wa akhawatukum min ar-raba'a. To nan su ne manzo Allah ya baban shi na ban nono da mahaifiyar shi ta ban nono da dan uwan shi na ban nono, manzo Allah ya girmama su. Wa kana yabasu ila Suwaiba al-Aslamiyya, manzo Allah na aika ma Suwaiba al-Aslamiyya, maulata Abi Lahab, barar baiwa Abu Lahab ce, murda'ati, tawa manzo Allah nono, bisilatin, manzo Allah ya aika mata da kayan kyauta, wa kiswatin, ya aika mata da tuwahi daga Madina, za a aika mata a ce aje a kai mata. Falamma matat, lokacin da manzon Allah ya je Madina, Makka, ta rasu, sala man baqi min qarabatiha, manzo Allah ya ce to yanzu duk ƴan uwanta wa ya rage? So yake ya ga wa ya rage cikin ƴan uwanta ya je mai alkhairi. Faqila la ahada, aka ce ba kowa, sun rasu. Fi hadisi Khadijata radiyallahu anha, a cikin hadisin Khadija da Allah ya kara mata yadda, qalat lahu sallallahu alaihi wasallam, tana ce manzo Allah: abshir ya rasulullahi, kai bushara, la yuhzika Allah ko la yuhzinuka Allah abada, Allah ba zai kunyatar da kai ba, ko Allah ba zai sanya maka damuwa da baƙin ciki ba har abada. Ruwayan biyu ce, la yuhzika Allah ko la yuhzinuka Allah, Allah ba zai sanya maka baƙin ciki ba, ko kuma la yukhzika Allah, Allah ba zai kunyatar da kai ba abadan, har abada. Me ya sanya? Duk mai wannan ɗabi'a Allah bai kunyatar da shi abada. Ta ce mashi: innaka tasilu rahima, kana sada zumunta. Duk mutum wanda ke son bai sanya ji kunyar duniya lahira, to riƙa sada zumunta. Wa tahmilul kalla, kana ɗaukar nauyin al'umma. Duk wanda ya zo da ɗawainiya kanka, sai ka ɗauka kawai kai mashi. Wa taksibul ma'aduma, kuma tana ba wanda bai da shi. Mutum wanda bai da ko kobo, idan kai mai alheri sai kuma mai arziki. Wata ƙauye wata ƙurib daifa, manzo Allah kana ciyar da bako, in an yi bako ƙoƙari kake ka bashi abinci. Wa tu'inu ala nawa'ibil haqq, ya rasulullahi, kana taimakawa akan al'amura na gaskiya. Wannan abin da kake yi, har abada Allah ba zai bukanta maka rai ba, har abada Allah ba zai kunyatar da kai ba, sallallahu alaihi wasallam. Kaga fasalin duka gaba ɗaya yayi magana akan cika alƙawali, yayi magana akan husnul ahdi, yayi magana akan silatul rahim. Gaba ɗaya manzon Allah yana da wannan ɗabi'un gaba ɗaya, ya kai mutuka a cikin su. Faslun wa amma tawaruhu sallallahu alaihi wasallam, amma tawadu'u na manzon Allah, manzon Allah tawaru'u irin na manzon Allah, irin kankan da kai da manzon Allah ke ala uluwi mansibi, akan ɗaukakan matsayin manzon Allah, wa rif'ati rutbati, da ɗaukakan darajar manzon Allah. Fa kana ashaddan nasi tawaru'a, manzon Allah yayi kowa tsananin tawaru'u, yayi kowa tawaru'u. Wa adamahum kibran, manzon Allah yayi kowa rishin ganin kanshi, yayi kowa rishin ganin kanshi. Shugaban duka da kowa da kowa ne, in banda Allah babu shugaba kamar manzon Allah. Amma manzon Allah bai takama da wannan. Yace ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamati, sai amma sai ce wala fakhar, ba alfahari nake ba. Amma mu yanzu wai da an dan baka wani dan gehe, sai ka je ka tambayi mutane ni kowa ne, wai a je a tambaya. Da an baka mai unguwa kai kama girman kai, ka je ka tambaya ni kowa ne. Amma in mutum bai ce maka yalla bai baka, ka bata rai. Wai kai wai zaka je wai a je a tambaya kai kowa ne. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi kowa in banda Allah, amma bai taba cewa ka je ka tambaye ni kowa ne ba. Wa hasbuka annahu, ya isan maka cewa manzon Allah annahu khuyira baina an yakuna nabiyyan malikan Aw nabiyan abda, an ba manzon Allah zaɓi in yana so a bashi ya zamo annabi sarki kamar Suleimanu da Dawuda. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Haka Suleimanu ya ce, Allah ya ubangiji Allah ka yi man gafara, amma wa habli mulkan, ka bani hun mulki wanda la yanbaghi li ahadin min ba'di, ba dan adam ba, da aljannu da tsuntsaye da ƙwari da komi da komi, addinin Suleimanu ke so haka ake yi. Kaga annabi Suleimanu sarki ne, kuma annabi Suleimanu annabin Allah ne. Kuma wannan sarautai fa da Allah ya bashi duniya gaba ɗaya, bai taɓa jin shi wani abu ba ne ba. An ce a ruwayan hadisi, wata rana ya ɗauko iska, ya ɗauko shi kishin gide ana ta tahiya, sai ya ɗan ji wani abu kaɗan, sai Allah ya ce iskan ya aje shi, sai iskan ya aje shi. Da yake su annabawa da sun ɗan yi wani abu kaɗan, hasanatul abarari sayyi'atul muqarrabin, kaɗan abu zai ɗan gitto, sai Allah ya masa raukaka saboda a daidaita tahiyar su. To Allah ya ba manzo Allah zaɓi ya zama annabi sarki, au nabiyan abdan, ko kuma ya zama annabin Allah amma bawan bawa, ma'ana bawa mai ɗabi'u irin na bayin Allah wanda ba a san matsayinsu ba a wurin Allah, ma'ana ana ganin mutum kawai haka nan ba bakin komai ba. To shi manzo Allah irin ɗabi'un bayin Allah yake yi, wanda ba ɗabi'un sarauta yake ba. Ba tare an yakuna nabiyan abda, sai manzo Allah ya yi shiru, sai ce kai, a dai bashi annabi kuma bawa, a bashi annabi kuma bawan Allah, kada a yi shi annabi sarki. To da idan da manzo Allah ya zamo annabi sarki, to shikenan sai mun sha wahala, ba karamar wahala ba. Ah, to ai shi manzo Allah ko waiwaye sunna ne, ya waiwaye gabas, ta ce waiwayen gabas ma zama sunna. Duk abin da manzo Allah ya sunna ne, ko mene ne sunna ne, in banda khasa'isu nashi, amma ko mi manzon Allah ya sunna ne. To kai yanzu da manzo Allah ya yi rayuwa irin rayuwar saraki, kai kana iya koyi da wata sunna? Ba irin taka bace ba. To sai rayuwa irin rayuwar bayan Allah wanda ba bakin ba su da wata sarauta, ba su da wani jibintar wani lamari, a ko ina za su iya zuwa kuma ko ina za su iya zamnawa ba tare da an masu wani kirari ba. Manzo Allah na mai kirari? Ko da kaji sahabbai na bin manzon Allah suna kora kahurai, ai ba shi yasa su ba, hidima ce suke yi. Amma shi din mai sarauta yana da irin waɗannan, ga abin da nake so in mun je wuri, ga abin za ku yi mana, kai wani kai ne wuri kaza, kai wani kai ne wuri kaza. Amma manzo Allah sallallahu alaihi in ya taho, sahabban ma in mai sarauta ya taho na duniya, kaga ga wasu gaba, ga wasu gehe, ga wasu baya. Ka taɓa ganin an ban mai mulkin duniya ba kowa bayan shi? To shi manzo Allah sai yake ce masa sahabbai, khallu zahari, kada wanda ya ƙara tsaya bayana. Su za a ban ma baya? Sai ce lil mala'ikati, mala'iku za a ban ma. Ku dai ku tsaya nan gehen da nan gehen, amma mala'iku ku ban masu baya. In da ka maka lalata, sarki ko mai sarautar duniya ba mutane ke tsaron shi ba, ba kana kallon su ba? To shi manzo Allah mala'iku ke mai take mai baya, kana ganin su? To ka zo ma kai wani abu a wurin, kaga ai yadda za a yi da kai. Sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah yawanci Allah ya zaɓi shi ya zama annabi bawa. A qala lahu Israfil inda zalik, sai Israfil ya ce ma manzo Allah lokacin da ya zaɓi ya zama annabi bawa, fa inna Allah qad a'baka bima tawaba'ata lahu annaka sayyidu walad adama yawmal qiyamah. Yace to wannan zaɓin da kai yanzu Allah ya ƙara maka wani matsayi, ya ce in gaya ma kai ne sayyidu walad adama yawmal qiyamah, kai ne shugaban ɗiyan annabi Adamu gaba ɗaya ran kiyama. Ɗaya kenan. Wa awwalu man tanshaqu anhu al-ardu anhu, kai ne farkon wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya hito a duniya. Wa awwalu shafi'in, kuma kai ne farkon mai ceto. Da Allah ji tawabu'un da ya zama annabi bawa, nan da nan Allah ya ƙara mai wannan martabobin guda uku. Aka gaya mai a ce to kai ne haka ya Rasulullah. حدثنا أبو الوليد ابن العواد الفقيه رحمه الله بقراءة عليه في منزله بقرطبة، كان قرطبة ne karatun, sanata 507, shekara ta 500 da ainihin bakwai, shekara ta 507 da hijiran manzo Allah na je gidan shi ne wannan karatun.
Qala, ya faɗa ce hadasna Abu Ali al-Hafiz, hadasna Abu Umara, hadasna Ibn Abdul Mumin, hadasna Ibn Dasata, hadasna Abu Dawud, hadasna Abu Bakar ibn Abi Shayba, hadasna Abdullah ibn Numair an Mis'ar an Abil Ambasi an Abil Ambasi an Abi Marzuq an Abi Ghalib an Abi Umama radiyallahu anhu qala, ya faɗa ce kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mutawakki'an ala asan. Manzon Allah wata rana ya to ya iske mu yana dogara da sanda. Fa qumna lahu, muna ganin manzon Allah ko sai ya miƙe. Fa qala, sai manzon Allah ya hidi, amma babin tawaru ne wannan. Dan kaka ɗauki wannan hadisin kai ta yawo da shi, duk abin da ka ji nan babul tawaru'u ne. Saboda tawaru'u na manzon Allah sai ce la taqumu, kuma miƙewa mana, kowa ya zamna inda yake, kada wanda ya ƙara miƙewa. La taqumu kama taqumu al-ajim yu'azzimu ba'ruhum ba'ra, ku miƙe kamar yadda a'ajim ke miƙewa da ba Larabawa ba, sashen suna girmama sashe da miƙewa. To nan gurin wanda ke son a miƙe, domin miƙewa da kwai haramtattan miƙewa, da kwai halattatta. Haramtattan miƙewa, mutumin da in ya zo wuri in ba ku miƙe ba sai ya ji duk kun ba shi haushi, duk kun ba shi haushi, ai ba a girmama ni ba, ai kamata da na zo duk a miƙe, in ba a miƙe ba bai jin daɗi. To wannan an miƙe mashi, miƙewa haramun ce wurin shi, miƙewa haramun ce wurin shi. Amma mutumin da in ya zo ko kun miƙe mashi bai jin komai, ko ba ku miƙe ba kuma bai jin komai, idan kun miƙe wannan miƙewa ja'izi ce. Domin ai da kwai hadisin da Abu Anin Sa'ad ya abin Abu Anin Sa'ad ibn Ubada wanda ya zo ala himarin ko manzo Allah ce masahabbai qumu ala sayyidikum. Duk da wasu malamai na ganin cewa ai bisa jaki ya zo kuma ga bai lafiya, so ake a miƙe a je a tallaba a taimaka a sauke shi. To ala ayyata halin dai, tunda har dai manzon Allah ya zo da hadisin ce qumu ala sayyidikum, to wannan ya nuna cewa ana iya miƙewa ga wanda shi ko an miƙe ko ba a miƙe ba bai jin komai. Amma mutumin da in an miƙe mashi zai ji wani girman kai girim girim, in ba a miƙe mai bai jin daɗi, wannan miƙewa wurin shi haramun ne. Amma nan babin tawalu sai maza ce a kowa ya zauna. Wa qala, manzala ce inna ma ana abdu, ku sani wani bawa ne ba sarki ba ne. Akulu kama ya akulu al-abd, yadda bayan ke cin abinci haka manzon Allah ke zama irin zaman bayi wanda aka ɗauka kaskantattu ko haka manzon Allah ke zama irin zaman bayi, matsayin shi na manzan, matsayin shi na shugaban halitta Allah gaba ɗaya. Irin yadda kaga bayi na zama haka manzon Allah zai zama sallallahu alaihi wasallam ya ci abinci. Wa ajlisu kama ajlisul abdu, ina zama kamar da bawa ke zama, bai zama irin na sarauta, zama na isa, bai zama ta isa. Manzon Allah ya zama na ya gwada shi isasshe ne bai wannan zama. Eh, na iya zama ma ka zo kama ga in baka san shi ba baka ma iya gane cewa shine manzon Allah. Haka manzon Allah yake. Wa kana sallallahu yarkabul himara, manzon Allah yana hawan jaki. Ka san ko yanzu mu duk da an wuce wannan fagen, me maka ɗauki jaki yanzu? Mun ɗauke shi wata dabba ce daga ita shikenan. Amma gwanda ma ka tai kasa da ganka ba su jiki ko? Ya ma yi sauƙi wurinka. Gwanda a ganka ƙasa kana yawo, da a ganka kan jaki kana yawo. Idan manzo, saboda manzo Allah shi halin shi haka Allah ya yi shi, bai taɓa ganin cewa shi wani ba ne ba. Manzo Allah na da jakin da yake hawa. Kuma in ya hau jakin ma wani lokaci ba ma shi ɗaya ba, sai a goya wani bayan shi. Nan ba mun yi karatu ba, ya ɗauki Usama ibn Zaid an je ganin Sa'ad ibn Ubada, wanda ainihin ya ba da ɗaya daga cikin ɗiyan shi aka ba manzo Allah wani jakin, aka ce mai do manzo Allah gida, kuma an ba shi jikin duka. To manzon Allah irin can Allah yana hawan jaki, wannan ƙarshen daraja kenan, ko ƙarshen ƙasƙantar da kai irin manzo Allah. Baka taɓa jan an ce Abu Jahal ya hau jaki ba, bai da jaki gidan shi. An yake shi kamar shi shugaban wasu ƙabila daga manyan ƙabilun Quraysh ya hau jaki, ya ga nake ya ci baya. Sai manzo Allah ya mutunta jaki, sai manzo Allah ya hau jaki. Wa yardifu halfahu, manzo Allah na goya ma wani bayan shi.
Wa ya'udul masakina, ba hai mai kuɗi ba, miskini ma wanda bai da komai, manzo Allah sai je ganin shi ce ya jiki. Wa yajalisul fuqara, manzo Allah na zama da talakawa wanda ba su da komai, ya shekar irin su Suhaibu, irin su Ammaru, irin su Bilalu da makamantan irin waɗannan wanda ba su da abin da za su ci, manzo Allah sun yi abokan zaman shi. Wa yujibu da'watal abdi, yana karɓa da'awa, gayya ta bawa. Amma nan da mun yi bayani, bawan da aka yanta, bawan da aka yanta an yi ce na gayyan manzon Allah a zo gidan shi za a yi walima, manzon Allah yana zuwa. Domin in ka dai je gidan bawan da ba a yauta ba, in ka ci abincin da ya haɗa, to kaman ka ci abinci ne na ubangidan shi ba tare da izinin ubangidan shi ba. Wa yajlisu baina ashabihi muqtalidan bihim, manzo Allah na zama cikin sahabbai ma duk ya haɗe tare da su ma ya cuɗanye, ga wannan ga wannan, gashi gashi gashi, duk an haɗu. Haisu man taha bihi almajlis jalas, kuma duk inda mazamni ya kai ga manzo Allah ya take, to nan manzo Allah ke zama, bai ce a buɗa mai sai ya zama tsakiyar mutane. Wa fi hadisi Umara anhu sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadisin Umar da yake cewa yake yi ma manzon Allah wasu maganganu, sai manzon Allah yake ce ma Umaru: la tudruni kama adratin nasara ibn Maryama, kar ku riƙa ainihin yi man kirari kamar yadda nasara suka yi ma Annabi Isa ɗan Maryama kirari. Abin da ke idira'i, ka yabi mutum yaban da ya wuce wuri, yaban da ba nashi ba ne ba. Yanzu fi sabilillahi, kai ka san ɗan kasuwa ne kai, ɗan jan ɗinka bai wuce ₦50,000 ba, sai wani maroƙi yana ce maka biloniya. Ai kai ka san ƙarya yake, ko ba gaskiya ba? Mai kamfanoni, kai ka san ƙarya kake. Ce alhaji mai motoci, kai kuma ko keke baka da shi, kai ka san ƙarya yake yi. To shi manzon Allah ila na wancan Allah, wani irin yabo ne zaka yi ma manzon Allah wanda zaka wuce wuri? Yabon da zaka yi ma manzon Allah ka wuce wuri, ka ce ma manzon Allah Allah. Za qala Abdullahi, za qulta Abdullahi sayyidu khaliqihi litansib lahu ma shi'ita la taktashir idra. Shine wannan kalmar la tadaruni, la taktashir idra. Idan ka ce ma manzon Allah Abdullahi sayyidu khaliqihi, to litansib lahu, ka danganta wa manzon Allah duk abin da kake so na yabo, la taktashir idra, ka ji tsoron a ce ka wuce gona da iri. Ya su ko nasara ya suka ce ma Annabi Isa dan Allah, ya suka ce ma Annabi Isa Allah, ya suka ce ma Annabi Isa laukon Allah. Wannan shine idra'i. Yasa manzo Allah ce kakku man irin yadda nasara suka yi ma Annabi Isa. Innama ana abdun, ni bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, ku ce manzon Allah. Ai dama shi ma Annabi Isa, su nasara su suka bace suka yi ma Annabi Isa wannan. Dama shi yake ga mu cewa ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne, ni bawan Allah ne, ni ban ce masa dan Allah ba ne ba. Su ne saboda shishigin su suka ce ma Annabi Isa Allah ko abin da ya kama da wannan. To shine manzon Allah ya hana al'umma cewa shi ma manzon Allah wani suna daga sunan da zai nuna cewa manzon Allah Allah ne, a haramun ne. Ya har Allah ya haramta, manzon Allah ya hana manzon Allah matsayin shi na Abdullahi, bawan Allah. Duk abin zaka faɗi ga manzon Allah, to ka faɗa ga manzon Allah, in dai baka ce wa manzon Allah Allah ba. Wa an Anas radiyallahu anhu anna imra'atan kana fi aqliha shay'un. Wata mata ta wadda ke da wani abu cikin kanta, in an ce fi aqliha shay'un ana ne mara hankali haka sosai. Ja'at, ta zo wurin manzon Allah. Faqala, ta ce ma manzon Allah: inna li ilayka hajata. Ce ya Rasulullah, ina da buƙata da kai, ina son ganin ka. Wannan ma zai nuna maka tawaru na manzon Allah. Hatta marasa hankali manzon Allah ya ba su dama, bai gwada masa su marasa hankali. Tace inna li ilayka hajatan. Qala, he manzo Allah ce mata: ijlisi ya umma fulanin fi ayi dariqil madinati shi'ti. Ya uwawa ne, sai da manzo Allah mata alkunya. Ki je ki zamna duk hanyoyin da kike son ki zamna cikin garin Madina. Ajalis ilayki, wallahi zan zauna wurinki hatta aqdiya hajataki, sai na biya maki bukatarki. Duk abin da kike so ki tambaya, duk abin da kike so ki gaya mani, ba zan tashi ba sai na biya maki dukkan bukatocinki, sai na saurare ki, sai na biya maki dukkan bukatocinki, duk wasu matsaloli naki sai na biya maki bukatocinki gaba ɗaya, in ji manzon Allah.
Wannan na nuna cewa manzon Allah ya ce Allah ya ba mara hankali dama, ya ba mai hankali dama. Wa qala, marwace ce, fajalasat, ita ce ta zauna, wajalasa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilaiha, manzon Allah ya zauna wurinta hatta fara min hajatiha, sai ta gama hidin dukkan bukatocinta, manzon Allah kuma ya biya mata. Wa qala Anas, Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yarkabul himara, manzon Allah ya zan yana hawan jaki, wa yujibu da'awatal abd, yana karɓa kiran bawa, amma da mun ce bawan da aka yauta. Wa kana yawma Bani Quraiza ala himarin mahtumin bi hablin. Ranar Bani Quraiza ma manzon Allah bisa jaki yake, kuma jakin mahtumin, an mai lizami, bi hablin, da igiya, min lifin, ta kabar dabino. A ce manzon Allah ya hau jaki, jakin an mai lizami da kabar dabino. Alaihi ikaf, bisa kuma jakin da kwai akumari, wannan dan matashi matashin da ake sanyawa bisa shi ake mai ikaf. Wa kana yud'a ila khubz ash-sha'ir. In manzon Allah an hada walima, a ce ya Rasulullah muna gayyata ka, ba komai wurin walima sai waina ta sha'ir. Manzon Allah zai je, bai ganin cewa wannan ai ba ko ba wani abu za a je a ci ba. Shi dai so yake yayi ta'asisin sunna karɓa ainihin walima. To karɓa gayyar walima sunna ne. To ka je wurin gayyar walima ka ɗabbaka sunnan manzon Allah. Amma in ka je to wa anta fil akali bil khiyar. In ka ga dama an baka ka ci, in ka ga dama an ma baka da buƙatar ci, ba dole ba ne ba. Amma dai abin da ake so ka karɓa gayyan. Wal ihadati saniha, wani lokaci ma wainai abin za a hada ta da ita. Nan ba muna hada waina da yaji ba? Wani kuma ya so zumuwa a sanya ma waina, wani a sanya mata sukari, wani a sanya mata miya, duk ba ana idamu ba. To ita wannan wani da ake kira manzo Allah a je walima da kwai mai, ana samo kitse, shine al-ihana, al-ihala, kitse kuma as-sanihati ya dan fara bashi bashi, shine as-saniha, ya fara bashi bashi, da ka dan taba za ka ya dan canza yanayi. Ya ce kai yanzu kana cewa in na ce na irin kitabun ciki ba zan ce ba. Amma manzon Allah saboda tawalu, wannan wainai za a dangwala da wannan man mai dan wanda ya dan canza, kuma manzon Allah ya ci. Saboda kai da ka gayyato shi, ka yi bakin kokarinka, ka kawo waina, ka kawo mai, duk da man ya dan canza. In ka ga manzon Allah ya kama hannu bai ci ba, baka jin daɗi. Amma in ka ga manzon Allah ya ci abin da ka kawo, sai murna. Wa yajibu, manzo Allah kira da amincin Allah ya karɓa wannan addu'a, wannan da'awa da aka mishi sallallahu alaihi wasallam. Wa qal Anas ya ce kuma wa hajja sallallahu alaihi wasallam ala rahli rafin. Da manzo Allah ya hajjatul wada'i, ya hau bisa wani raƙumin shi wanda ake cewa ainihin alƙaswa, alƙaswa, bisa wani ainihin siddi na raƙumi, rassin, tsohon sirdi, tsohon sirdi. Ji irin motocin da shugabanni ke hawa na duniya, ji irin motocin da suke hawa, amma manzo Allah bisa raƙumi, kuma raƙumin abin hawan sirdin na manzon Allah sirdi ne, kuma sirdin ba sabo ba, tsohon sirdi. Wa alaihi qadifatun, bisa wannan sirdin aka sanya wata ƴar shimfiɗa, qadifa, ma tusawi arba'ata darahim, ba ta kai dirhami 4 ba. Ita ce abin hawan shugaban halittar duniya gaba ɗaya da lahira. Da kuma manzo Allah ya wannan aikin haji, abin da zai baka mamaki, da yayi aikin haji faqala, sai ya ce Allahumma ij'alhu hajjan mabrura. Allah, wannan hajjin ka sanya shi haji nagartacce, la riya an fihi wala sum'a. Allah ka sanya shi haji na riya, Allah ka sanya shi haji na sum'a. A gani ka je aikin haji ko a ji ka je aikin haji, ce Allah ka sanya shi haka. To ka ji wannan ko? Zai ce haza. Ka riƙe wannan magana. Da ka ji ana cikin karatu an ce maka haza, to ka dibi karatun sosai. Da ka an ce maka haza, kama ana ce maka hus haza ko tanabbaha ala haza, ka holka akan wannan maganai.
Lokacin da manzon Allah ya haura raƙumi da sirdi tsoho da shinhiɗa da bata wuce dirhami 4 ba, kuma ya ce Allahumma ij'alhu hajjan mabruran la riya fihi wala sum'a, wa qad futihat alayhi al-ardu. Duk duniya gaba ɗaya hannun shi take. Gaba ɗayan duniya hannun shi take. Ba wani zai turo mashi giran ba, ba giran ba ne na jiha. A duniya gaba ɗaya, taskar duniya gaba ɗaya hannun shi take. Wa hudiya fi wa ahada fi hajjihi zalika mi'ata badana. Kuma wannan aikin hajji na manzon Allah da yi, sai da manzon Allah ya kora raƙumi 100. Raƙumi 100 ya kora, zai soke ba bayan Allah nama. A wannan hajjin ne manzo Allah jiran Allah ya nuna isharatu na bankwana. Ashe ki ci mahajjatul wada. Hanjin duk abin da manzon Allah ya na bankwana yi, hatta hadayar da yayi hadayar bankwana ce. Hatta hadayar da manzon Allah yayi hadaya ce ta bankwana ga masu hankali. Maganganun da manzon Allah yayi ya gwada mu mutane duniya cewa to ni yanzu na gaya muku, ko kuma ku gaya mu wanda bai zo ba. Kaga kenan daga yau ba ni ƙara tsayawa wannan wurin in muku magana, sai dai ku yi abin da na faɗa. To wala aka zo aka koro dabbobin hade, sai manzo Allah ya wari dabba raƙumi 63 sai ya soke da kanshi. 63 ya soke. Sauran raƙumi 34 sai ce Aliyu ya soke su. Amma shi 63 ya diba ya soke. Ishara ce yana nuna ma al'ummar duniya cewa shekarun shi kenan. Shekarun shi kenan. Shekara 63. Manzo Allah bai daɗe duniya ba. Bai daɗe duniya ba. 63. Kaga yanzu 63, sannan za ka ga wani ma ya baje gidan shi. Ya wace shi, sabon gini zai yi. Ko ba gaskiya ba? Sannan za ka ga wani ya ɓaro wata mota wadda kamar ba ta taka ƙasa. Duk ba haka ba ne ba? Amma shi manzo Allah ya yi kamun 63 ban kwana yake da duniya. Yana nuna cewa to ni fa 63, 63, 63, 63 wa. To haka manzon Allah jiran Allah ya gwada isharori sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Walamma futihat alaihi makkatu, lokacin da aka ci garin Makka shine a azamul futuh. Babu yaƙin da fatahin da ya kai fatahu Makka, saboda babu wani garin da ya kai Makka. Tashe cin garin Makka shine babban yaƙin. Lokacin da manzon Allah mutanen Makka kangararru masu girman kai kamun a musulunta, manzon Allah ya ci garin Makka suka zama kalkashin kawashi. Sai da manzon Allah ya shigo Makka, wa dakhalaha bi juyushil muslimina, manzon Allah ya shigo ta da rundunar musulmai, da'a da'a ala rahlihi ra'sahu. Sai manzon Allah ya ala rahlihi akan sirdin shi, ba daga kai ba haka, sai dai dukkan da kanshi. Hatta kada ya masu qadi matahu, har sai da kan manzo Allah ya riƙa shawar iccen sirdi, kamar ya noke kanshi ma bai ma san a gan shi, bai ma san a gan shi. Me ya sanya? Tawaru'an lillahi. Wai nan Allah wai ne mai babbar baiwa, amma yana nuna ma Allah ya wa kaskantar da kanshi. Allah abin da kai mani yayi, amma yana jin kunya ma ya daga kanshi a ce wai shine shugaban waɗannan al'ummai gaba ɗaya, shine shugaban Makka, shine shugaban kowa, sai dukar da kanshi saboda tawaru'in na manzon Allah. Wa min tawalihi, lokaci yayi, alhamdulillah.